Ga Annabi Ibrahima wa Isa da Isa. Me muka ce musu? Gaba ɗayansu muka ce musu an aqimu dina, ku tsayar da addinin Allah. Sai ce musu wala tatafarraqu fihi, kakku raba kai kan addinin Allah. Kaji annabawa Allah yake wannan gargaɗi, kar ku rabawa. Shi yasa gudun kar kan ya rabu ne Allah ya faɗi ma kowane annabi da ya zo kan cewa sharaɗin sai ka yi imani da annabin da ya gabace ka. Kowane annabi ya zo sai Allah ya ce masa me? Ka yi imani da annabin da ya gabace ka. Da annabi Nuhu ba shine farkon manzo ba, da ya tafi duk wani annabi da ya zo sai a ce to ya ba mutanensa labarin annabi Nuhu. Da Annabi Musa ya zo, yana zuwa yana ba da labarin wa'inda suka gabata irin su Annabi Yusuf. Haka Annabi Isa da ya zo yana ba da labarin Annabi Musa da ya gabata. Wancan kaga shi kuma Annabi Musa yana ba da labarin Yusuf da su Yusuf da suka wuce, da Allah ya ce laqad ja'ahum Yusuf min qablu, ko ga Annabi Yusuf ma ya zo musu tuntuni. Ga Annabi Isa, wa izqala Isa bin Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya, ko menene ya ce? Min at-taurati. Sai ce me? To shi biyu ma yayi, shi aiki biyu Allah ya bashi saboda ya zo kusa da annabin ƙarshe. Sai Allah ya ce masa, ya ce ya ku bani Isra'ila, na zo muku manzo ne, ina gaskata wanda ya gabace ni. Ka'idar da Allah yake ba su kenan, kafin ka fara aiki sai ka yarda da wanda ya gabace ka, dan a nuna maka magabata suna da muhimmanci, ka girmama su. Sai ce wa mubashiran bi rasulin, kuma yana muku bishara kafin bari na duniya ko bayan wucewa na, akwai manzo da zai zo bayan wucewa na, shi ma ku yi iman da shi. Ya ati min ba'di ismuhu Ahmad, sunansa Ahmad, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To sai yake cewa kar ku rarrabe, haza huwa shari'atul anbiya, wannan shine shari'ar annaba, khususal haula'il khamsa, wato keɓantattu gwawai da wa'annan guda biyar, al'ulul azmi, ulul azmi kenan guda biyar ko. Haza dinuhum, wannan suni shine addinin sun. Faman hada anhu, duk wanda ya karkace ma wannan tafiyar ta annabawa, aw ikhtalafa anhu, ko kuma ya saba, halaka wa dalla, to tabbas ya halaka kuma ya bace. Wa huwa mabniyun ala tauhidillah, kuma an gina shi ne akan, ya ginu ne akan tauhidin Allah, kaɗai ta Allah kenan. Wa tarki ibadati ma siwahu, da barin bautan abin da ba Allah ba. Wa taqyidu bima shara'ahu Allah, da kuma takaituwa kan abin da Allah ya shar'anta kar a wuce. Wal ibtiadu, da mutum ya nisanta amma haramahu Allah, haza huwa ad-din, mutum ya nisanci abin da Allah ya haramta, wannan shine addini. Abin da Allah ya ce ayi kai, abin da Allah ya haramta to ka karkace masa, ka kauce masa, wannan shi ake kira addini. Qauluhu, inda ya ce lam yuda ala uqulir rijali wa ara'ihim, ai addinin ba wai koyi daga kwakwalan mazaje yake ko kuma ra'ayinsu ba, wane ya ce ko wane ya haddace. Alaysa addini inna mastahsanahu ar-rijal aw ra'awhu, ba addini ba ne a ce wane ya ƙawata kaza muna ganin yayi kyau ya zama addini, ko wani shehi ya tsara wani abu muna ganin yayi kyau ya zama addini, ko wane yana ganin a gani na kaza ya kamata ya zama, ya zama addini. Amma da ya ce a ba yadda zai addini ya zama haka. Fa inna haza laysa dinallah, wannan ai ba addinin Allah ba ne ko. Haza dinun nasi, ya zama addinin mutane, allazi ahadasu, wanda suka kirkiro, ko kuwa wanda suka kirkiro. To in na zo na ce ban yarda da addinin mutane da suka kirkiro, me laifi na? Eh, ni lokacin nan ni na mika tahaddi, ai wannan limamin nan na Central Mosque da ya zo yana ta hayaniya, da ya zo yana cewa wai su ɗariƙan nan ba wata matsala ba ce, kawai ai ana ɗariƙa ne saboda dan ba sahabbai ba ne mu, su sahabbai ai ba su buƙatan ɗariƙa tun daga su gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, amma mu tunda ba mu ga manzo Allah ba to dole mu yi ɗariƙa, saboda ita ɗariƙan nan ita ne za ta kai ka zuwa ga wajen wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai na ce to wanda aka ce sahabban nan tunda Allah da kanshi ya sha ya ce da shiriyarsu ne za mu shiryu, wane ya yi nasara a jarabawa, ko wane ya samu arziki ya samu kuɗi, ko wane ya yi nasara kan wani kujerar mulki, kai kuma kana so ka bi wannan mataki da ya samu, Ka'idar da ake ɗauka, ba zuwa kake ka tambaye shi wani process ya bi ba, ko kuwa wani ya samu mulki yake ta ya aka ka samu, wani hanya ka bi dan nima in bi wannan hanyar inwa. To sai aka ce sahabbai sun samu aljanna. Sahabban za mu je mu bi ko wasu za mu bi? Hanyar da sahabban suka bi suka samu aljanna ko wasu za mu bi? To zai ce a'a, ai dan ba sahabban ba ne. Sai muka ce su kullum idan suka tashi magana, in kaji suna ce 'yan ƙungiya, masu ƙungiyanci. To kuma ni na rantse da Allah, ko kafara babu, ba 'yan ƙungiya irinsu. Saboda ni na yi imani, na faɗa na ce babu dole ba dan baka yi izala ba, dan baka shiga izala ba har ka mutu, in dai kana riko da sunnan manzo Allah zaka shiga aljanna. Shi kuma in ya isa ya zo ya ce in baka yi dariƙa ba zaka shiga aljanna. Akwai wanda zai faɗa haka? Ni na faɗa na ce ko baka izala ba za ka shiga aljanna in ka bi sunnan manzo Allah. Ko ba za ko ba ka ba? Yin izala dole ne? Izala ba dole ba ne. Ita ma ai bata sa sharadin cewa dole in za a addini sai an bi ta ba. Ita kullum ma abin da take kira ku riƙe wa littafin Allah da wa da sunna annabi. Sai muka ce irin wannan da'awar da muke cewa ba dole sai an zo an yi izala za a je zuwa ga annabi ba, su ma su zo su yi irin wannan da'awar cewa ba dole sai an yi ɗariƙa za a kai zuwa ga annabi ba. Su yi wannan da'awar gobe su faɗa a wajajen karatunsu da bumbarorin juma'a. Ko kuwa ni na faɗa kuma imani na kenan. Kuma duk wanda ya karkace ma wannan imanin, to ba akan tafarkin manzo Allah yake ba. Muka ce ita izala ra'ayi ne, ko kuwa ra'ayi ne, in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka ce kai ba ka yi, amma dai ka riƙa sunnan annabi. Amma kai ɗin ka zo ka ce yadda na ce ita izala ra'ayi ne, kai ka ce ɗariƙa ra'ayi ne. In daga ran da ka faɗa za a samu sauƙi, daga ranar za a daina kafirta juna, ko kuwa daga ranar za a daina ce ma juna maƙiyawa maƙiya manzala. Amma sai ka ce duk wanda bai yi wannan ɗariƙar taka ba, ba shi ba manzan Allah, wa ya faɗa? Shine abin da muke magana a kai. Inda kowa zai tsaya a kan wannan tafiyar cewa ba dole sai an zo an riƙe kaza ba sannan za a kai zuwa ga manzo Allah, saboda asalin abin da aka zo mana shi menene? Musulunci ne. Ita kadai ne in ka ce ba ka yi ka fita. Ko kuwa akwai wani abin da in ka ce ba ka yi ka fita? Duk wani abin da ka gana tafiya ra'ayi ne. Duk wani organization da ka gana tafiya ra'ayi ne, in ka ga dama ka yi, in ka dama ka yi. Shi ne tahaddin da na tura, kuma ni wannan tahaddin ina tura ta har zuwa ga kowane irin malami. Ni na faɗa na ce ba dole sai an yi izala za a je aljanna ba, kai kuma ka ce ba dole sai an yi ɗariƙa za a je aljanna ba. In ka faɗa haka, daga ran da ka faɗa haka za mu gane daga gaske kake yi. Amma sai a zo a ɗora mutane ƙiyayyen juna, a ta zagin juna, a ta kafarta juna, a ce na maƙin manzo Allah. Kai fa ba girman kafirci fa ka ce mutum maƙin manzo Allah ne. Dan daga ran da mutum ya zama maƙin manzo Allah, ba kafiri irinsa. Ko akwai mutum ya ƙi manzan Allah ya zama musulmi? Kuma sai ka ce wani maƙi manzan Allah ne. Babu kalmar kafirci mafi girma da ka danganta ma mutum ƙiyayyen manzan Allah. Dan shi ƙin manzan Allah kafirci ne, ko kuwa? To kaga kalma ce mai girma, kuma kalmar za ta yi sama ta yi na so ka ce wani maƙi manzan Allah ne. Annabi ya ce duk kalmar da aka faɗa, kalma biyu in aka faɗe ta, ji manzan Allah ya ce kalman wane ya kafiru ko la'anatullahi alaika. Me ma'anar la'anatullahi? Allah ya tsine maka, ko wane Allah ya tsine maka, wane kai kahiri ne. Annabi ya ce wannan kalmomi guda biyu ba sa tafiya ƙasa banza. Annabi ya ce sama za su yi su sama su keta gidagirai su tadda ba hanyar shiga, su yi dama, annabi ya ce su tadda ba hanyar shiga, su yi hagu, annabi ya ce sai su tadda ba hanyar shiga, su yi ƙasa ba hanyar shiga, su yi gabar ba hanyar shiga, su yi yamma babu inda za su shiga. Sai annabi ya ce sai kalmar ta juyo tsakanin wanda ya faɗa da wanda aka faɗa mawa. Wanda ka faɗa mawa ne ta tabbata kafirin ko la'anan nan, in shi ne to shikenan ka faɗa daidai. In kuma ba haka ba ne, annabi ya ce sai ta dawo kan wanda ya faɗe ta, shine ƙaiƙayi koma kanwa mashekiya. Allah ya kiyaye. Wato karatun littafin da fa sai dai a haƙuri. Allah la zai dai a haƙuri.
Dan in an shigo wannan babu ba yadda za a yi ne ka karanta ka fassara baka buɗe wannan jawabin jama'a sun gane ba. Dan karatun ba na baki in baka fassara ba ganewa yake ba. Haka wayanda suke bibiyan mu a media suna kokawa, wai ya aka shigo, ya an canza salon da'awa? Na ce a'a, karatu ne ya biyo ta wajen, ba salon da'awa aka canza ba. Ai suna koka, wai malam ka canza salon da'awa? Na ce a'a, karatu ne ya biyo ta wajen, kuma mu in karatu ya biyo ta wajen amana ce, kuma dole mu faɗa. Ba zai yi mu zo mu ɓoye ilimin da Allah ya bayyana da manzo Allah ba. Dole mu gaya ma juna gaskiya. Illa iyaka dai duk wanda aka ba ma bata mare, Allah ya ba shi haƙuri, ba shikenan ba. Allah ya shirye da lokaci ya go. To Allah ya shirye da mu, Allah ya mana tawfiki. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka kuskure, Allah ya fi mu da ku baki dai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.